Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji zita kawowa mahaifiyar Zayyad ziyara don ta amsa kiran da ta yi mata. Amma me ji muka yi suna shirya wani manaƙisa da tugu irin nasu na mata domin su tarwatsa rayuwar Kiya, mijinta ya daina ganinta da kima da daraja idanunsa. Nan fa muka ji mahaifiyar Zayyad ɗin ta ba ta wata laya inda ta ce ta yi amfani da ita don ta wargatsa rayuwar Kiya ɗin. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Haba mami, ina ni ina wasa da duk wani abu da na san zai cuci Zakiyat. Ki sai da na tsane ta kuwa? A haka fa, ko da yake daga tsane da kika yi mata ta fita wa tsanani. A to, ashe kin lura. Ani ina ji duk duniya da mahaifinta da mahaifiyarta ba wanda ya tsane su sama da ni. Burina a koda yaushe in gansu cikin bakin ciki da damuwa a koda yaushe. Nan fa suka saki tuntsarewa da wata wulakantacciyar dariya. Ya ƴan uwa musulmi, ku ji fa wannan tsabar kiyayya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, don zuciya ita take saka mutum cikin halaka. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata tsoka a jikin mutum, idan fa ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Wannan ba wata abu bace illa zuciya. To Allah, dan girman zatanka, Allah ka gyara mana zukatunmu, amin ya rabbi. Allah ka samu dace. Kamar ko da yaushe yau ma tana zaune a tsararren falanta, ta gama girkinta, ta kuma yi wanka tsaf cikin wata tsadaddiyar galila mai launin ja, ta kafa ɗaurinta na wayayyin mata. Wani ƙayataccen fim take kallo na Hausa, a inda halayyar tauraruwa cikin fim ɗin ya yi matuƙar burgita, ta ji kuma ko ita ce za ta iya aikata hakan. Sallamar mijinta ce ya sa ta kalli bakin ƙofa da sauri ta miƙe haɗe da amsa sallamar. Nan ta isa gabanta cikin matuƙar ladabi ta durƙusa ta yi masa sanda zuwa. Nan ta karɓi jakar da ke hannunsa, shi ma durƙusawa yayi ya tallafo ta yana sakar mata wani haɗaɗɗen murmushi gami da lakace mata hanci da cewa,
halayen babi suna matuƙar burge ni sosai.
Murmushi ta yi ta kau da kanta gefe. Da sauri ya sha kunu cikin wasa ya ce,
Babi, me haka? Me yasa ki son min wasa da lafiyarki? Ko kina son yi min asarar ɗana ne?
Da sauri ta dube shi da cewa, ɗanka fa ka ce, ina yake?
Kin zata ban sani ba? Ai na san kina da juna biyu.
Murmushi kawai ta yi inda ya ƙara da,
ko ƙarya nayi, ko shi ma za ku je ke da Yasmin ku salwantar min da shi ne? Biki san na jawo shi ba sosai ko?
Da sauri ta haɗe rai don ita ba ta san ko kaɗan a tuno mata zancen. Murmushi yayi ya ce,
ke baki san wasa ba ko? To ki haƙuri, wasa nake miki, ai ƙaddara ce ko?
Ta ɗaga kai inda ya ƙara da,
Oya, mu je a yi min duti.
Murmushi ta yi domin ta san dutin nashi bai wuce hira ba. Nan fa ta wuce ya bi ta a baya. Bayan ya fito ya shirya tsaf cikin wasu ƙananan kaya farare, ya zauna a gefen gado yana kallanta.
Ki fara shiri fa, nan da sati ɗaya za mu wuce honeymoon.
Da sauri ya ɗago tana kallonsa. Honeymoon kuma?
Yes, zan je na huta ni da sweetheart ɗita zuwa kamar wata 2. Har na riga na shirya mana biza, za mu je ƙasashe 5: Saudiya, Saudi, England, Spain, America.
Da kuma Dubai. Ko kina da wani zaɓin ne?
Cikin matuƙar farin ciki ta ce, babu, amma Zainab fa. Miƙewa yayi fuskarsa a ɗan haɗa ya ce,
Banda ita, saboda kina ji na ce honeymoon. Ita ma lokacin nata ai an tilasta ne na je da ita.
Ganin ransa ya ɓaci, hakan ya sa bata sake magana ba. Suka fita falo don cin abincin. Suna cikin cin abincin cikin farin ciki da annashuwa, Zainab ta hau buga ƙofa. Zayyad ya ɗan ɓata fuska haɗa da faɗin,
Kayya, waye wannan mai shirin ɓata min budget ne? Ina hutawa da iyalina.
Nan ya miƙe yana mita. Ita dai Kiya mamaki yake ba ta da dariya, saboda sai yanzu ta sake tabbatar da soyayyar da yake mata ba ta wasa ba ce. Yana buɗe ƙofa ya gazi a tsaye. Ɓata rai sosai, ita kuwa sai ta saki murmushin kissa ta ce, an Zakiya, ɗan matsa na wuce, ba gurinka na zo ba, wajen ƙanwata na zo.
Wajen da kika zo ki mata me?
Ikon Allah, sai ka ji tsakaninmu. Jiye tamkar ya hana ta, sai dai ya san idan yi hakan bai kyauta ba, don haka sai ya matsa ta shige ya bi bayanta. Zakiya daina kwance tamkar mage saboda da gaske laulayi take yi. Zainab ta shiga da sallama tana murmushinta. Ganin ta yasa Zakiya miƙewa ta gyara zama. Zainab ta zauna tana faɗin, amarya kina hutawa kenan. Murmushi Zakiya ta yi da faɗin, eh wallahi, ashe ke ce, ina wuni? Lafiya kalau. Kin ga ina yi shigowar ba zata ko? To dama dai shawara na zo da ita, tamkar dai yadda kowa yake gaya mana mu haɗa kanmu. A yanzu na ga sam gaban nan da muka ɗora kanmu bata dace ba. Shi ne zo in baki haƙuri akan duk wani abu da na yi miki. Ki bani haɗin kai mu zauna da mijinmu lafiya. Nan fa Zakiya ta yi murmushi da cewa, la ba komai wallahi, komai ya wuce. Allah ya ba mu iko riƙe junanmu da gaskiya da riƙon amana. Amin yar uwa, kai ma ya Zayyad na dawo gare ka. Dan Allah ka haƙuri, ka yafe min kuskure na.
Allah ya yafe mana.
Ya faɗa zuciyarta cike da nazarin sakowa Zainab ɗin haka da wuri, ko me yasa? Ku biyo ni. A karo na biyu ta sake murmushi da cewa, sai ko magana ta gaba, na ce why not mu haɗa girki akan kowa ya dinga yin nasa, wanda duk mai girki ta yi sai a haɗa a ci tare, ina ganin haka zai fi ko? Zakiya za ta yi magana, Zayyad ya yi saurin tsayar da ita ya ce,
Eh hakan yayi, sai dai ba yanzu ba, ki bari mu dawo daga tafiya.
Au tafiya za mu yi?
A'a ba da ke ba, da Zakiya.
Daga haka ya shige cikin ɗaki. Zainab ta bayansa da kallo ta girgiza kai, sannan ta juyo gurin Zakiya da faɗin, ashe tafiya za ku yi? Zakiya ta sunkuyar da kai ta ce, ni ma yanzu yake gaya min kafin shigowarki. Ai shi kenan, ya kamata ku je dama honeymoon ɗin ai. Allah ya kiyaye. Yaushe za ku tafi? Cewa ya sati na gaba. Zakiya ta faɗa zuciyar ta cike da zargin ba a yi wa Zainab adalci ba. Anya ku Zayyad ya kyauta? Ni dai a ganina ya kyauta, kuma idan ita aka yi wa hakan za ta ji daɗi? Tabbas ba za ta ji daɗi ba. Don haka ta ɗago ta kalle ta ta ce, ki haƙuri. Da sauri ta ɗaga mata hannu da faɗin, menene zaki bani haƙuri? Ai ba laifinki ba ne ba, laifina ne, saboda na kasa kwantar da hankalina na yi wa Zayyad biyayya kamar yadda ya dace. Kun ji fa sami sauraro, amma ki bashi haƙuri, insha Allah zai ga canji. Na gode da bani haɗin kai da kika yi, sai da safe. Saki ta raka ta har bakin ƙofa, suka yi wa juna sallama. Washe gari kuwa tun da safe ta tashi ta hau shirye-shirye, kasancewar ya gaya mata zai kai ta cikin gidansu. Suna zaune suna karyawa a falo, Zainab ta shigo da wata irin shiga ta marasa kunya, dan da rigar da ta saka gara ma a ci tsirara ta yi, wa iyazu billahi. Sallama ta yi musu. Zayyad ya bi ta da wani watsatsen kallo don rashin sanin me ya kawo ta. Ita kuwa Zakiya haushi ne ya rufe ta sosai na me yasa za ta zo mata wajen miji da wannan shigar, duk da dai ita ma mijinta ne. Nan fa Zainab ta ja kujera ta zauna tana faɗin, sannan ku fa kun tashi lafiya, yar uwa ya gida? Zakiya da ƙyar ta ƙaƙalo murmushin yaƙe ta wanzar akan fuskarta. Lafiya lau, ke ma kin tashi lafiya? A lafiya ƙalau, ta faɗa tana ƙanƙantar da kanta inda Zayyad yake. Nan ta wurge shi da wani irin kallo haɗa da kissa. Angon Zainab, ina gaisuwa baka amsa ba. Nan fa ya ja gajeren tsaki da cewa,
Ai tunda ta amsa mana ba buƙatar ni ma na amsa. Tambaya ɗaya, me ke tafe da ke?
Haba dai, mace a gidan har sai ka tambaye ta me ke tafe da ita?
Na san gidan ai naki ne, amma ai ba a mahallin kike ba.
Murmushi ta hau ta girgiza kafaɗa, alama ba ta da matsala da hakan. Nan fa ta ce, a tunanina nan da can duk ɗaya ne, zuwa ne na karya saboda na san jiya an zauna an yafi juna, kuma ka ce za a dinga cin abinci tare.
A'a, na ce ko kika ce, to ba zai yiwu ba. Ni ne mai gida, kuma ni zan tsara gidana yadda nake so. Da haka kowace mace ta dinga yin girkinta.
Haba Zayyad, bai kamata hakan ba. Haba Zayyad, hakan da ta yi ai shi ne daidai. Kuma ko ba komai hakan zai kawo mana haɗin kai. Da sauri Zayyad ya ɗaga wa Kiya hannu da cewa,
Kinga, ba ke ce zaki nuna min abin da ya dace ba. Na daɗe da sanin duk wani makirci na mata. Da haka ba wata mace za ta zo nan ta nuna min kaidi. Tashi ki tafi. Hira dai da gaisuwa ban hana ki ba, amma ban amince da haɗa abinci ba. Wannan kenan.
Sororo Zakiya tai tana kallon yadda yake ta da kumfar baki. Ashe dai ya iya faɗa haka. Ita kuwa Zainab miƙewa ta yi ta ce, Allah ya wuci zuciyarka idan ranka ya ɓaci, amma ni ban zo na da niyyar wani makirci ba ko kaidi ba kamar yadda zuciyarka ta raya maka. Kai haƙuri, Allah yana bayan mai gaskiya. Yar uwa, sai an jima. Daga haka ta fice, sai ya doka uban tsaki. Zakiya ta ɗago kai tana kallon sa, ita ma ta ce, Master, gaskiya kan ban ji daɗin abin da kai ba, hakan bai kamace ka ba a matsayinka na mai gida. Kada ka mance burin kowane mai gida ya haɗa kan iyalansa, amma kai da kanka kake nema ka raba kanmu. Kada ka zarge ta, tun daga shi ta nuna maka da gaske ta yi nadama. Ko Allah ana masa laifi ya yafe, balantana bawa. Baka kyauta ba gaskiya, master. Har ta gama bai dakatar da ita ba, sai da ya tabbatar ta gama, sannan yi murmushi da faɗin,
Kiya kenan. Ke wato har yanzu baki gama nazarin halayen ɗan adam ba ko? A tunaninki Zainab daga sai ta yi nadama? To kin yi kuskure. Daga ita har momi, kin ga dai mahaifiyata ce ko? To ban amince da nadamar su ba. Da haka ki matuƙar taka tsantsan da su. Allah ne dai mai kiyayewa, amma ni Zayyad na tabbatar akwai wata a ƙasa. In kin gama abin da yake, ki zo na sauke ki a cikin gida.
Jikinta yayi matuƙar sanyi saboda kwata-kwata ita san bata yi tunanin hakan ba. Shi yasa ake cewa kwakwalwar maza da ta mata ba ɗaya bace ba, akwai matuƙar bambanci. Wannan haka yake. Tun harabar gidan yaran gidan suka hau murnar ganinta suna ya yake ya oyoyo, ya yake ya oyoyo. Ta fito tana murmushin ganin su, ita ma da murnarta. Zayyad ne ya ce,
Yi a hankali dai, kin san da ajiyata.
Murmushi ta yi ta shige tana faɗin, kai ka sani. Ta yi matuƙar kyau cikin yalwar les ɗin da ke jikinta mai adon fulawoyi baƙi, yayin da kuma ta saka baƙin takalmi da jaka fashion. Fatar ta ta yi matuƙar murjewa tamkar ta jarirai, alamar dai hutu ya zauna. Tafiya take a natse cikin kamala. Gidan Momi Hajara ta fara shiga, kasancewar shine akan hanya. Minti ɗaya biyu tana bugun ƙofa, mai aikin Hajarar ta buɗe. Hajara na kwance akan dadduma tana zuba mulki sarranta. Ganin surukar tata ya sa ta washe baki ta miƙe tana faɗin, a'a oyoyo, barka da zuwa ɗiyar albarka. Tamkar da gaske dai Zakiya cikin matuƙar addu'o'in neman tsari ita ma ta zabgana ta murmushin, sannan ta durƙusa gwiwoyi bibbiyu ta gaida uwar mijin nata. A'a matsonan, ya kika baya baya da ni tamkar ni ba uwa bace a gurinki. Ya gida ya mijin naki? Nan fa Zakiya ta ce, lafiya kalau. To madalla, haka ake so. Ya Zainab, da fatan dai ba ta takura miki ko? Dan na san halinta sarai, ba mutunci ne da ita ba. Zakiya ta yi ƙasa da ido tana matuƙar mamakin Momi Hajara. Nan fa ta yi murmushi da faɗin, wallahi babu komai, lafiya kalau muke zaune. A to ai shikenan, nata tana nuna miki baƙin hali irin na mahaifiyarta. Zakiya ta girgiza kai, Momi ta ce, to madalla, yanzu ki tafi ne? A'a yanzu ma na shigo Momi. Ga wannan Momi, bara na shiga gida, ta faɗa dan ta gaji da sauraron surutun Momin. Momi ta buɗe ledar tana faɗin, a ke yar nan hada wahala haka? To an gode, Allah ya saka. Zakiya ta miƙe ba tare ta ce amin ba, saboda bata san ko Allah ya saka da me take nufi ba. Tana fita Hajara ta bi bayanta da harara ta ce, shashashen yarinya kawai, kina da tan har abada zan soki ne? Allah ya kiyaye, har da kama wani turare da aka riga aka asirce shi fa. Fasa dan banza zan yi wallahi ne wurgi da shi ko ne kyautarsa. Ba dai ni ba da ne yake zance, in Allah ya yarda sai na ga bayan ku. Ita dai Zakiya tuni ta yi gaba sai da ta isa sashen kowa ta gaishe shi, sannan ta isa gurin mahaifiyarta da sallama ta shiga falon. Amira ke zaune tana karanta askar, zikirin da ake so kullum safe da yamma mutum ya yi su. To insha Allah ko me ake nufin mutum da shi, ba asiri ba ko tsafi ne, baya tasiri a jikin mutum da yaddar buwa ya gagara misali Allah. Don haka ya ‘yan uwa musulmi, mu dage da karanta askar na safe da maraici don kariya ga jikinmu. Allah isa mu dace, amin summa amin. Durƙusawa ta yi ta gaida Amin Ba tare da tsangwama ba ko karya ba, Amin ta amsa cike da kulawa da jin daɗin ganin 'yar tata ta yi shargwanin sha'awa. Da alama da ɗiyar tata ta yi dace da mijin ƙwarai, kamar yadda kowace uwa take burin 'yarta ta yi dace da hakan. Ya mai gidan naki da abokiyar zaman taki? Lafiya ƙalau Ammi, ba dai matsala ko? Ba komai Ammi. To madalla, dama haka nake burin ji, ki ci gaba da zama da ita da zuciya ɗaya ba tare da ƙulla shari a cikin zuciyarki ko kaɗan ba. Idan kin cuce ta koda a zuciyarki ne, walau yi mata mummunan fata ko burin yi mata addu'ar sharri, to ki sani fa idan ita bata sani ba, to Ubangiji da ya halicce ki ya ga zuciyarki kuma ya sani. Kuma ko ya ka nufi dan uwanka da sharri, wallahi matuƙar ba haƙƙinka a kansa, sai Allah ya dawo da abin kanka ta hanyar da baki yi zato ba. Da haka a matsayina na mahaifiyarki ina umartar ki ki riƙe kowa tsakaninki da Allah kuma da zuciya ɗaya. Ko da mutum yana zaluntar ki, ki bar shi da Allah, ki zuba ido ki kallo, za ki sha matuƙar mamaki. Ubangiji ya fi gaban komai. Ki riko da addininki, Kur'ani ya zama abokin shawararki, addu'a ta zama ita ce mai kawo miki da dukkanin wani ɓacin rai. To a nan fa za ki kallo, za ki zama shalele a wajen mijinki, zai so ki fiye da yadda kika zata, har ki ji ana raɗe raɗin kin mallake shi, ya zama mijinta ce, wasu ma su ce kafin ta ce. Toshe kunnuwanki, ki ci gaba da tarairayarsa, ki ba shi kulawa ta musamman. Allah ne ya mallaka miki shi, kina ji dai ko? Daga kai tai cike da jin daɗin kalaman amintata. Allah ya miki albarka, ya raba ki da sharrin makiya. Lafiya na ga ya kaki gida da safiya haka? Eh Umma, dama cewa in zo in gaishe ku, yi muku sallama, za mu tafiya. Ina za ku je haka? Tunani ta shiga yi, sannan ta gaya mata inda za su, inda mahaifiyar tata ta ce to Allah ya kiyaye, idan kin je Saudiya ki tsaya ki nutsu sosai, ki yi wa mahaifinki addu'a, yana neman tsayawa dan majalisar tarayya. To ami, Allah ya taimake shi. Amin. Ba kya zancen zuwa Bauchi, ya kamata ki sanar da shi ku je ko kwana ɗaya ne ku yi, ya danganta da yadda shi zai iya, amma ya kamata kam ƙwarai, dan mai martaba ma baya jin daɗi. Me ya same shi? Girma ne dai kawai, amma na fama da mashashara. Allah ya sauwaƙe. Amin. Sai dare bayan magariba zai zo ya ɗauke ni. To Allah ya kai mu. Wannan kenan. Yana tsaye jikin madubi yana goge jikinsa da hand towel. Zaki ta shigo ta dube shi tana hararsa. Ka kyauta kenan? Dariya ya hauyi mata, yana kunshe bakinsa, ya san shi mai laifi ne a wajenta. Au dariya ma na baka ko? Nan fa ya matso gurinta yana girgiza kai da faɗin.
Ba dariya kika bani ba, to ki haƙuri.
Me kuma kai maka ke bani haƙuri? Ka kashe kanka ne, ni ma na huta, aiki na ya ragu, tunda ka iya shirya kanka ka fita. Da sauri ta hanyar waje inda ya saurin cewa,
Haba gimbiyata, ki min afuwa, ai gani ne kina kicin, kada aiki ya miki yawa, shi yasa na shirya.
Nan fa ta girgiza kai da faɗin. Ƙwarai kuwa na ga alama, kai dai kawai ka ce kana sauri zaka je zance.
A a a a, wallahi a a, ina ni ina zance ina da wannan tsaleliyar, wallahi ba wacce zan kalla ta burge ni. Ai ni kin fi min kowa wallahi, a ido na dai ba wacce tafi gimbiya ta kyau. Daurin auren abokina zan tafi, kuma na kusa makara, shi yasa kika ga na shirya. Amma I'm sorry, this is the last time da zan shirya da kaina.
Nan fa ta girgiza kai da faɗin. Abinci fa?
Abinci dole, ni na isa gimbiya ta dafa abinci na kici?
To mu je ka ci. Nan fa suka jera suna tafiya suna hira gwanin sha'awa. Sai da ya gama cin abinci ta dube shi da faɗin. Na gaya maka saƙon Ami baka ce komai ba.
Really? Yanzu zan ci, ki shirya gobe za mu je mu kwana biyu.
Nan fa ta yi murmushi dan ta harbo jirginsa, ita kuma ba da ita za a shirya wannan manaƙisar ba.
Me yake dariya?
Kai, na ji ka ce gobe, kuma na ga gobe ba ni ce da girki ba.
Allah, waye da ni? Ai kullum ke ce da ni, tunda ke kama kalewa zuciyata, kullum da tunaninki nake kwana da shi kuma nake tashi.
Na ji dai, kai dai a bar maganar, amma ba da ni za a taka haƙƙin baiwar Allah ba, dan ko ni aka yi wa haka ba zan ji daɗi ba. Ka bari dai ranar da zan karɓi girki.
Allah ya kai mu ya ustaziya.
Amin ya ustas, yanzu dai tashi ka tafi ɗaurin auren.
Au, kura ta ma ke kenan.
Ni ba korarka nake ba. Abin da yau yini guda muna tare, sai dare za mu rabu, har sai ka gaji da ganina.
Ke ɗin ce zan gaji da ganin ki? Ai ko wannan lokacin ba zai yi ba har abada.
To Allah ya sa, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Nan fa ya ja mata hanci da cewa, Ranar da za su tafi Bauchi tun dare take shiri saboda murnar zuwa Bauchi, dan ta daɗe rabanta da garin.
Amin my dear.
Tun asuba ta tashi ta yi wanka, ta tsala kwalliyar ta cikin wata jar shadda mai masifar kyau. Shi kuwa yallaɓai bayan ya yi sallah sai ya sake koma baccinsa dan yana son ya ja mata rai. Har ƙarfe 10 bai tashi ba, hakan ya sa ta shiga ɗakin ranta ɓace da ruwan gora a hannunta mai sanyi. A hankali ta buɗe robar ta ɗan tsiyaya a wuyansa, da sauri ya miƙe yana kallanta, inda ita kuma ta gimtsa dariya da take son kama ta. Nan fa ta ce, Master, ka duba agogo. Shi ma haɗe rai yayi yana muzuran tsokana ya ce,
Na gani, menene?
Ba da wuri za mu tafi ba ne ba? Nan fa ya sha kunu sosai ya ce, Ban gane ina za mu ba, Bauchi ko mun fasa zuwa ne?
Ina za mu?
Nan fa ya ɗaga kai da faɗin, Ya miƙe ya fice daga ɗakin, ranta ya ɓaci iya ɓaci, ta rasa me yake mata daɗi, me yake nufi da hakan.
Ba ni da lokaci.
Ko motsi ba ta yi ba har ya je sashin sai yi wanka ya dawo ashirinsa tsaf cikin shaddarsa kalar tata. Ganin ta yi tagumi hannu bibbiyu sai abin ya ba shi dariya, ya ƙarasa gabanta ya durƙusa ya cire mata tagumin yana kallanta.
Wa ya taɓa min babi?
Nan ta ɗauke kai sai ga hawaye sharshar, nan fa ya buɗe idonta yana kallanta.
Kuka babi da wasa? I'm just joking fa.
Da sauri ta kalle shi. Dama wasa kake yi? Ya ɗaga kai yana murmushi, ita ma murmushin tai ya ce,
Sarauniyar kuka, mu je ki bani abinci mu ɗau hanya ko?
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.